Ni abin da nake so ki sani, Aisha, mafi akasarin kyawawan mata a soyayya ba nagari ba ne. Su kuma nagarin ba kyawawa ba ne. Wallahi in kika ɓata rai sai ki ƙara kyau. Sai ga fuskar ki ta ƙara fitowa. Abin da nake so daman in gaya miki shine jiya da na kwanta a mafarki, lokacin da na kwanta ne bacci sai na mafarki an ɗaura mana aure, an tare dangi, ana ta shan biki. Abin ya yi kyau wallahi. Da ke nake magana fa Aisha. In Allah ya yarda auren nan da ni za a yi. Da ni za a yi auren nan. Da ni za a yi auren nan.
Haka za kuwa. Wasu kana da insha Allah da ni da kora. Karta ce za a raba da kai? Da wa za a auren nace?
A'a, ba magana aure ba ne, ina lissafin abin nan. Na abin ko?
Kana magana tana can kuma, kana magana tana damunta. Ban gane ba.
Ba haka ba ne baba, wai ina gaya mata mafarkin da na yi ne jiya.
Ok, shi ne ka taho a haka? Eh? Ka taho a zuba masu sai da mur da su kuda ka ce za ka aure ta? Auren karta ne sai dura ma ashar. Wallahi sai dandan ma ashar yanzu yanzu. Auren kin yana wani gwanin kwaso wani Allah da sai ya aure.
Wai wanda tashin hankali nake ji ne a nan falon yana sauti.
Karta ake yi za ka aure ta?
To in bai ce Allah ba wa zai ce?
Zan ci mutuncinka dan da duk ka sake kai baka damar shigowa nan gidan har ka zauna ma akan kujera.
Wallahi inna ilaihi raji'un.
Who are you by the way? A northern Nigeria.
Baba?
Mai gida, abin da naka ya wuce gona da iri.
Ban gane ya wuce wani iri ba. I understand what I'm saying. Irin zuban wa'annan ke baki sani ba. Na taɓa zuwa Niger. Ina zuwa wani mutum daga nan Najeriya ya je can sai ya dinga sai masa da mur irin ina kar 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 mur sai irin zai jandarmin ne kama ya ce shanye an gaya maka nan Najeriya ce za ka zo kana sai mana da mura nan to zubin su ɗaya har da zaki bari zo ya dinga sai mana da
Tsaya, tsaya. Kar ka karya shi mai. Tsaya, tsaya, kar ka karya min da.
kai ya ɗauki ko ma kai ya zo wannan billahi kuma haƙuri kuma haƙuri.
Kar ka karya min da. Ya zo neman arziki? A'a. Kai, to ina ga kai kana shan murɗin ma. In ban da haka sirikinka ya zo neman auren yarka ka ringa dukansa, wannan menene haka?
Look at this woman. Look at this woman. Tana chatting. In yake shi kenan kuma sai zo ya dinga dagula yarinya lissafi. Ina tana chatting ina damunta.
Aure za su yi santa yake yi.
A ina?
A nan.
Ke kin ga fuskar neman tana son sa nan? Kin ga fuskar tana son sa nan?
Ke, tashi ki wuce cikin ɗaki, tashi ki ce ɗaki. Munafuka, kin sun kai da kai kin waya kina wani danne dannan banza danne dannan wofi. Yaro ya zo kin ki saurara sa. Da halin ubanki kin gada, wallahi wannan da ta gaji ne da bata wani abun ba.
Allah.
Wannan biki gaji halina ba.
I'm sorry my daughter.
Da kin gaji halina wallahi da kin yi abin arziki. Halin ubanki ya gada.
Gaskiya Talatu, bai kamata ba a ce kin ma Audu haka. Ki sani irin tsananin so da ƙauna da Audu yake maki. Idan kika mashi haka, za ki iya jefa rayuwar shi a cikin wani yanayi.
Yusuf kenan, wallahi kana bani mamaki. Wace irin mummunan rayuwa zan jefa shi face wacce mahaifinsa ya riga da ya saka shi a ciki?
Dakata Talatu, ki gane cewa ba laihin Abdu ba ne, laihin mahaifin shi ne, kuma tuntuni mahaifin shi ya bar duniya. Don haka ki amince da shi, ki karɓi soyayyar shi ko ya samu sauƙi a cikin rayuwar shi.
Yusuf, sam ka san cewa Audu bai dace da ni ba. Ka duba da sanin cewa a yanzu wannan zamanin kowace mace tana burin ta samu miji na gari, ba irin sa mai mummunan asali.
Audu ya na gane kuɗa
Inna, me yasa mutane suka tsane ni?
Kamar ya suka tsane ka?
Duk yarinyar da na je wajenta sai ta ce ba ta so na. Inna, wannan wani irin abun bakin jini ne yake ta bibiyar rayuwata a wannan ƙauyen ta.
Ɗan nan zan gaya maka abin da na daɗe ina ɓoye ma.
Tabbas inna, ba zan ci gaba da zama a cikin wannan ƙauyen ba.
Kar ka manta kai kaɗai nake gani a zuciyata in ji daɗi.
Domin babu wata 'ya mace da za ta yarda ta aure ni.
Don haka ban amince ka yi nisa da ni ba, idan kuma ka tafi ba da yawuna ba.
Amma.
Yanzu na taho daga gida kuma na game da mutum.
Ke dan Allah ki bari. Ni fa kwata-kwata bana son zancen mutumin nan. Kin ga idan fa kina son Audun nan, ni na bar miki shi, ku je can ku karata. Dama kuna kala da shi.
Yo ai ɗinnan Dinnan garin kowa ya san.
Dije ta Audu. Ke dakata malama. Bana son bakin ki ya saba furta irin wannan kalamin saboda bana son mu samu matsala da ke. Idan ke ke son Audun nan, ku je can ku karasa ke da shi. Ni fa bana son sa. Na bakki da shi saboda ki je can ki karasa ke da abinki.
Tsofaffin yaran nan sa kake ji ba.
Yayi, na ɗebo ta a sittin kai yasa wane mutum sai dai ka ji ka gado na mafifita.
Jigsaw muji ne harkan bota, na iya o da salansan mota. YNS mun zo da roƙa, albarkacinmu za mu tofa.
Wabab, ba sai gana a sama ba, ina ta tashi kamar tsinannen tantabara. Wabab, ku bi ni ku ji fassara ƙarshen.
Ƙato a kwance ba addini. Me gida, tashi mai gida.
What the hell is that, man?
Tashi kai sallah.
Me, what is this? Me haka me haka?
Aba, tun asuba na tashi ka tashi kai sallah, amma har 11 baka tashi kai sallah ba. Wannan wani irin rayuwa ne haka?
Kuma mutum dan ga mu tashi da wuri sai kuma a zo a yi masa irin wannan abin haka ke.
Allah, kana wasa da sallah mai gida.
To jiya ma ƙarfe nawa ne? Sai ko wajen ƙarfe 3 dare fa ne sallar azhar da la'asar da magriba da isha.
Wa inna ilaihi raji'un.
Haba da.
Suwa za ka biya?
Zan ce zan biya.
Ta kace za ka biya su, su nawa ne?
A ni ban ce zan biya su, ta ce zan biya.
Ne ma ƙarya kenan?
Ko sallah ce
La ilaha illallah.
Da fannin za ka yi ba?
Rasulullah. Mai gida, kullum abin ka daɗa gaba yake, za ka biya su. Mai gida, ka ji tsoron Allah.
Da.
Mai gida, ka ji tsoron Allah.
Da.
Mai gida, ka ji tsoron Allah, wallahi ran da Allah ya ranke ka za ka gane kuran ka, mai gida.
To ki irin wannan ba na son a dinga ta na kwantawa ana tashi daga bacci. Sallah asuban nan jiya ma ƙarfe nawa, jiya ma ƙarfe nawa ne? Ba sai wajen ƙarfe 3 na rana ba sannan na biya su.
Ka biya su ko? Za ka ga ka biya su. Ka biya su ai kace ko? Suna da yawa ma kenan.
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ba wai no sallah a biya kake yi. Inda ba kai ba sai ka biya.
Ba kore shedanu, ba kiran Allah, kana hama ham sai ran da bakin ya tsaya a haka.
Sai aka yi mutala ko Aminu Kano. Sai barkalla gawo ya koma. Ba shi kenan wani?
Ai su ma ba za su yi magani ba sai dai addu'a.
Akwai angon mota rana wani ya mu haka. Ha sai kawai kat ya tsaya haka. Aka dinka ƙoƙari, aka dinka ƙoƙari abai kawai da na lallabo na lallabo da san bakin na dokar kat sai us sai ya koma sai dan
Kai. Wanda ya maka hanya ma ni ka tafi ranar wallahi ya cuce ni.
Ke wani da ya miki. Akwai kuma waƙa daga America za su zo, za su kawo ziyara.
Amma ba nan gidan ba.
Celine Dion, kin san Celine Dion? Da ke ina.
Wallahi sai dai ka kama musu hotel, amma ba nan gidan za su zo ba. Ba arnan da zai zo min nan mai waƙa nan gidan.
To ka ci ba proud ba ne. Ba proud ba ne a duniya ki dinga fari. Mawaki, wani mawaki ya zo ya riƙe hannunki ma ya kun dan gaisa.
Allah ya sauke. Mawaƙi in ba mai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne ba na gayyasa. Eh. In wa'annan ne su zo, amma dai wannan shedanu ba na gayyasu. Ka je can ka kama musu hotel ku zauna, amma ni ba da ni ba. Allah ya shirya. Allah ya shirya, dan Allah ka tashi ka je kai wanka.
Ya zan je.
Sai ka yi sallah.
Ya zan yi wanka.
Sallah fa.
Yanzu zan yi, yanzu zan yi.
To tashi.
To ai zan tashi na ce. Ke da ki shiga cikin ɗaki. Zan yi. Mun je lahirar kabarin mu da yake. Kabarin ki daban, nawa daban.
Za ka yi kuskuren zuwa ƙofar gidan nan sau 1000, to na yi maka alƙawarin wanke maka fuskarka da ruwan wanke-wanke a wajen nan sau 1000.
Talatu, zuba min ruwa ba zai taɓa kawar da soyayyar da nake miki ba, har abada.
Wallahi idan ka ƙara dawowa ƙofar gidan nan sai na yi maka walaƙancin da kare ma idan ya gani ba zai taɓa yunƙurin sinsinawa ba, ballantana ya ɗauka. Kuma kaga tafiyata.
Talatu.
Audu, yaka. Me na ka shigo cikin gida da ka?
Ba komai, kawai gajiya ce.
Abdu, ni ma uwarka cewa kar ka ɓoye mini komai.
Yau bacci bai ishe ni ba, kawai kika tafi na tafi ɗebo ruwa.
Allah ya sauwaƙa, sai ku kwanta.
Gimbiya Aisha, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya baban namu?
Lafiyansa ƙalau.
Gaskiya fa kin yi kyau ƙwarai da gaske.
Na gode.
Alhamdulillah. Ba tare da ɓata lokaci ba. Ina fatan dai na samu karɓuwa bisa ƙudurin da iyayenmu suka yi domin haɗa zumunci tsakanin ni da ke. Kin san shi maganar iyaye, wato bijirewa maganar iyaye, wato yana da matuƙar wato hatsari. Kin fahimci abin da nake nufi? Ba don komai ba saboda akan iya fuskantar ƙalubale babba mai girma matuƙar in za a wato bijire musu.
Au, haba. Har akwai wani ƙalubalen da zai dame ni a cikin zuciyata? Bacin baka da ko sisi?
To ai ni abin da nake tunani ba magana ba ne na kuɗi, magana ce ta zumunci, ko ba haka ba? Abin da nake so da Allah ki warware min zare da abawar saboda in fuskanci abin. Ki dinga wulaƙanta ni kina ɓata min lokaci. In banda ma dai magana iyaye, wallahi ba zan zo ƙofar gidan nan ba. In bar aiki na in ɓata lokaci na in zo in zauna ki zo ki dinga gaya min magana. Ba baban ya san
Tabaraka ya ilahi, ka bani basira zan yi waƙa. Waƙar gayin garinmu dan gayin bana san babu harka. Shi rani za su mala amma kuma ba izinin ubansu.
Da ta ce tashi ki sallah, sai ki ce a mommy fa is end of the month. Kika shikenan. Ha? Amma kawai rinka tsabki tashin asuban nan.
Ta buga min ƙarya.
Eh?
Ka ce wai ta buga min ƙarya, na ce ta yi sallah, duk ina tsaye ina jin ku duk abin da kuke yi.
Abin da nake nufi, ki dinga barinta tana yin bacci tukuna. In tashin safe ne, ki fita sai ta yi baccin ta ya ishe ta kamar ƙarfe 1 ko ƙarfe 2. In ma za ta iya kaiwa la'asar.
A ƙarfe 3 yanda kai kake yi.
To shi kenan, ta tashi sai ce sallar asuba, ta yi sallar azhar, ta yi sallar la'asar.
A lokaci.
To ba biya ai biya ne.
Allahu akbar, ba a gidan nan ba. Da kika sunkui da kai kike jin wutsuwa uban naki, shi bai yi addinin ba, ke ma ki lalace biki ba, to wallahi ba zan yadda ba. Ki je gidan miji, zaman gidan miji ya gagare ki. Saboda haka wallahi ban yadda ba, ban lamunta ba. Ni na riƙe addini daidai bakin gwargwado, saboda haka ki yi koyi da ni. Ai kyan ya ta gaji wata amma ba ubanta ba. In uban nagari ne ma da sauƙi. Tashi ki tafi ki je ki alwala ki sallah.
Ya tafi ki.
Tashi, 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 tashi ba. Ki tashi na ci, tashi, tashi. Tashi, shige, shige, shige. Ai ma wallahi mai gida ba dan hakkin aure kar a ce na da ki miji ba akan sallah idan ba sai ne mai gida. Ka lalata kanka, ka lalata min ya, ba zai yi ba to.
Sweet kenan yanzu ni mai duka na Allah na tuba su gaba da zuwa na America fa. Muhammad Ali, bari in baki labari. 1977 kafin ya fara boxing. Da ni muka fara, sai da ni masa kayi 46. Muhammad Ali, zakaran damben duniya. Ni na fara hambare shi.
Kala mai gida, ina tausayin ka. Ran da zaka je lahira wala kiri ya same ka ma isu maka ka rasa amsar da zaka bashi, ka ce Manchester ko United.
Wahidun waɗa Allah ce. Da ku kama sana'a domin lokacin.
Gati kenan? Me zan yi da wannan talaka? Ke ma kin san babana baya son sa. Ko idan mama na shi yasa nake fita. In ba haka ba shi bai isa na fita na same shi ba. Ehe, in kuwa kina son mu raba hanya ba ne, shikenan.
Kin ƙawata kenan, duk me ya kawo wannan zancen? Ai babu zancen raba hanya ni da ke. Miji ka raba takalmin kaza. Amma kin san menene? Wannan duk zantuttukan da kika ga ina yi miki, kawai shawara ce nake baki. Ina sauke nauyin da Ubangiji ya aza min ne na haƙƙinki a tattare da ni. Ji ne ya zama miki dole ki ji. Tunda dole zan faɗa, kenan ku dole kunnuwanki za su ji, amma fa ɗauka ki amfani da abun bai zama miki dole ba. Saboda haka idan kina ga ni da zan baki shawara ki bi ko, wallahi da kin bi shawarar mahaifiyarki sau da kafa, saboda mahaifinki, ki haƙuri, mahaifinki ne, mahaifina ne, amma bai kamata ba kina ɗauka abubuwan da yake faɗa miki. Amma tun da ni na gaya miki baki yarda ba, mahaifiyarki tana nuna miki ba kya yarda, kin fi son ki bi hanyar mahaifinki da yake harkan nasara, banda ita ban ga abin da yake yi ba. To ku je ku yi, Allah ya ba da sa'a. Kuma ni da nake zantawa daga yau na daina, ki yi haƙuri kin ji.
Matsala ta da ke kenan.
To na daina.
Da an miki magana sai ki ce nasiha. To in ke nakin da baki so sai ki riƙe hannu biyu ko da baki so. Kin ga in ko baki da son mu raba hanya ba.
To yi haƙuri an.
To na asiri kake so. Lokacin da aka yi mana aure da kai ba ƙaunar ka nake ba. Kuma in ka tuna jaka kake hawa kake iban ƙasa mangala mangala. Kake zuwa kake saidawa.
Excuse me. A wannan lokacin ina yi ne don in kare mutunci na samu in yi makaranta.
Ke! Tashi ki shiga ciki, tashi. Munafuka, kin sun kai da kai sai ka ce abin nan, kin gaji halin ubanki na munafunci.
Eh, my daughter. Sorry my daughter. Sorry my daughter. Lokacin da nake da wannan ƙasa ina so in kare mutunci na ne. Zuwa na Ingila na farko, Manchester United, ni ne first coach ɗinta. Ni na fara koya musu da ake take ball a Wembley Stadium.
Allahu akbar. To ai ba burgewa kai ba, dan kai harkar bal, wallahi ba burgewa kai ba.
Bokon ya ƙare a bal kenan.
To zan ga dai yanda za a yi wannan mai zubin a kurkurar yake shi zai aure.
In ma mai zubin katafila ne.
Ba zai yiwu ba.
Wannan aure in dai ina raye sai an yi shi, mai gida. Idan ka ga ba auren nan ba, to ba na raye. Ba yanda za ka raba mana zumunci.
It's alright. Kina sai ki kawo tashin hankali kenan a gidan nan. Kina neman ki kawo tashin hankali kenan a gidan nan.
Ba wani tashin hankali.
It's alright, it's alright.
An ka so a yi zaman lafiya ya aure lafiya, amma baka so ba aure sai an yi shi.
Shikenan, shikenan. Idan ban sa a gurin aikin ki an miki transfer zuwa
A'a, DJ, daga ina kike haka?
Na je gidan su Marka ne.
Har yanzu baki bani cikakkiyar amsa dangane da maganar da na turo Marka ta sanar da ke ba.
Kenan bata baka ansa ba. Ai na riga na gaya mata amsar tintini, ko kana son maimaita maka da kaina ne?
Wallahi na ɗauka wasa kike, ni kuma da gaske son ki nake.
Kai ka san soyayya ta da kai ba za ta taɓa yiwuwa ba, don Allah ka daina bibiyar rayuwata.
DJ, bai kamata ki ringa jifana da irin wannan kalamin ba.
Da za ka cire sona daga cikin rayuwarka, da ka taimaki rayuwarka.
So da ƙauna ce ta sa nake tona a kaina asiri.
Kai ka san soyayya ta da kai ba za ta taɓa yiwuwa ba, don Allah ka daina bibiyar rayuwata.
DJ, bai kamata ki.
Maye, na faɗa ma kar ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu. To wallahi in ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu sai na ma ihun barawo. An mare ka ɗin ko za ka rama ne? Oh, me a daidaita ya karɓa kayan shi, ka taho mu da wani ƙwararren mashin kawai dan iso ka, to wallahi baka isa ba. Ko an gaya ma ana so dole. Eh, an mare ka ɗin ko za ka rama ne? Ka talaka ce.
Ke?
Eh.